Shugaban sufaye, ba shugaban waliyyi, shugaban sufaye. A wai ya zo sallan janaza, sai wani mutum ya zo yana bara, sai a zuciyarsa sai ya ce, "Kai, wannan bawan Allah, me yasa ba zai je yi sana'a ba, zai zo yana bara?" Shikenan, a zuciyarsa kawai ya faɗi wannan. Da dare ya yi, ya kwanta bacci, sai ya ga mutumin ya mutu. Shi wanda ya ce me yasa ba zai je yi sana'a nan ba. Da ya ga gawan mutumin, sai aka ce ci, sai ce in ci? Ɗan adam mutum zan ci? Aka ce ci mana, ba ka yi maganar shi da rana ba? A zuciyarsa ya faɗa cewa fa me yasa da mutumin nan bai je sa. Sai ce, to ai ni ban yi maganar shi da wani ba, ai a zuciya na ne kawai na faɗa. Sai ce eh, ai in wani yayi wannan ba za mu waiga ba, kai a wurin ka irin ka laifi ne. Ka ji fa? A nan kaga ayoyi na Alkur'ani da Allah ke cewa law yu'akhidhukum Allahu bima kasabu, law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu la'ajjala lahum al'azab. Aikin da kai kenan. Amma wancan aya na cewa qul tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ku ɓoye ko ku faɗa, Allah ya sani. Wannan ayar nus da nasiha ce a wancan aya na Baƙara wanda ke cewa wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Wannan ita ce mafi aya mafi haɗari a wajen ɗan adam a rayuwarsa. Duk abin da ka ƙulla a zuciya ko ka faɗa da baki, Allah sai ya maka azaba da shi, zai tambaye ka daga baya.